La yadri ayaqillu dhalika am yakthuru. To, a wannan al'imam Malik dama dai mun faɗa a baya cewan mu'amaloli guda uku, ko da sun fi uku, amma dai mun tsaya da su akan guda uku saboda su muka ƙaddamar. Al'ijara, al-muzara'a, al-musaqa. Ko? Ijara shi mutum ne da komai da komai nasa, za ka yi masa hidima, za ka yi masa hidima ya biya ka ladan hidimansa, hidimanka. Idan muka ɗauka gona ce yanzu a nan, akan gona za a ba da misalai uku. Idan ka zo ka ɗauki mutum akan zai maka hidima, ba zai kawo komai nashi ba, ba zai sa kuɗi ya sai taki ba, ba zai ɗauko shanu su yi haro su yi hidiman noma da sauransu ba, shi ne da kanshi zai maka aiki ka biya shi. To in ka ce za ka yi min hidiman noma a gonan nan tawa, amma duk abin da na samu 1 bisa 10 naka ne, wannan bai dace da hankali ba. Ina fatan mun fahimta. Akwai garari, saboda mene? Saboda ai ba a san me za a samu ba. Ka ɗauki mutum kenan akan ajir, amma kuma bai san me za a biya shi ba. Saboda haka bai halatta ba. Saboda haka in ijara ne, sai dai akan lada ma'lum. Zan baka aikin, zaka nome min gonan nan, zan baka buhu 1 na masara. Sawa'un gonan ta fitar da buhu 1000, ta fitar da buhu 100, a'a buhu 1 kawai ka samu, haƙƙinsa buhu ɗayan nan sai ka bashi. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan shi ake ce ma ijara. Muzara'a kuwa gona ce kawai gare ka. Gona ce kawai gare ka. Shi kuma zai zo da irin shi da kayan noman shi, ya shuka, ya gyara, ya sa taki, ya kwashe. Idan aka gama noma, to abin da aka samu za a raba, shi ya ɗauki kaza, kai ka ɗauki kaza. Kaga wannan sunan shi muzara'a. Ina fatan mun fahimta. Menene bambancin shi da kiraba? Bambancin shi da kirada, a kirada kuɗi aka bada a je a juya. A muzara'a kuwa gona ya bayar ka noma. Ina fatan mun fahimta. To, shi kuma musaƙat gonar ce gata nan, gonan mangwaro, amma ba mangwaron yanzu, ba 'ya'yan mangwaron. Misali, an riga an girbe 'ya'yan mangwaron, ba su yanzu. Sai ka zo sai ka ba da gonan, sai ka ce ga wannan gonan nan, ka kula min da kulawa da ita, tabbatar da dabbobi ba su shiga sun yi barna ba, ban ruwa, duk abin da yake bukata har girbi, watan kwashe samar idan an samu. In ka gama, to percentage kaza naka ne, percentage kaza nawa ne. Ya halatta, shine musaqat. Mun gane bambanci ba na muzara'a da musaqat? A bambancin su kawai, wannan gona ka bayar ya shuka ya duk abin da zai yi. Wannan itatuwa ka bayar a cikin gona, amma ba masu ‘ya'ya da ya nuna ba ko kuma ya bada salahuha ba. Ina fatan mun fahimta. Shi ko ijara ƙwadago ka ɗauka, ya zo ya yi aiki, ka biya shi ladan aiki. Don haka in matukan aiki zai yi ka biya shi, to ba maganan percentage. Yanzu nan duk abin da ake magana, ana maganan mu'amalola na percentage ne, wanda yake ba a san ba wanda ya san me zai samu a yanzu, sai bayan an gama mu'amala kowa zai san me zai ɗauka, wanda ijara ba ta cikin waɗannan. Ina fatan mun fahimta. Alhamdulillah.
To shine Imam Malik ya ce idan kanatin nafaqatu kulluha, idan ya zama duka expenses suna kan mai gona ne, wal ma'unatu ala rabbil ha'id, da duka hidima da expenses duka suna kan mai gona ne, walam yakun ala dakhili fil mali shay'un, amma sai ya zama shi wanda aka shigo da shi musaƙa kenan, wanda suka san wani abu a nahawu ko shi bisigati ismil maf'ul din, ba musaƙi din ba. To shi ya zama bai sa komai na kuɗin shi ba, sai dai kawai zai yi aiki da ƙarfinsa. To anan kaga ya tashi a musaƙa ya koma ajir, ya koma ɗan ƙwadago. Ina fata an fahimta. Tun da ya koma ɗan ƙwadago bi ba'di thamari, watan da wani sashi na, to idan aka yi ujra da ba'du thamari, misali kayi in ka gama zan baka 1 bisa goman abin da muka samu a gona, ko 2 bisa goman abin da muka samu a gona, ko rabin abin da muka samu a gona, to bai halatta ba. Sai dai da fixed amount, zan baka naira 1,000 kaza, zan baka buhu kaza. Kaga wannan fixed abu ne, ko ka samu ko baka samu ba, shi dai tun da yayi aikinsa zaka biya shi ladan aikin da yayi. Fa inna zalika la yasluhu, wata in ya zama da percentage ne, za a ce kayi za a baka percentage kaza, to bai halatta ba. La'annahu la yadri kam ijaratuhu idza lam yusammi lahu shay'an ya'rifu, saboda ai a haka ya zama shi wanda zai yi aiki ajir bai san menene ladansa ba. To kuma ba a aikin ujra ba a san me za a ba mutum ba akan garar kawai. Idan lam yusammi lahu shay'an ya'rifuhu, idan bai ambatar masa wani abu da ya sani ba, wa ya'malu alaihi, wanda akan shi za a yi agreement kuma akan shi zai aiki. La yadri ay yaqillu dhalika am yakthur, ya zama bai sani ba shin abin da zai samu zai yawa ko zai kaɗan, bai sani ba. To wannan bai halatta ba. Ina fatan muna fahimtan abubuwan, domin idan aka bar shi a haka zaka zo kai aiki akan percentage, to garari ne. Amma shi a musaqat da muzara'a da sauransu, kowanne daga cikin partners yana da amfani da rashi. Saboda haka shi wannan ya zo ya zuba kuɗinsa, ya yi amfani da kuɗinsa, shi ma ya yi investing a cikin gonar, da haka ba zai bari abin ya lalace ba, in ya lalace shi ma yana da asara. Shukran. Qala Malikun kullu muqaribin aw musaqin fala yanbaghi lahu, wannan kuma wata matsala ce daban, an yastasniya min al-mali wala min an-nakhli shay'an duna sahibihi, wa dhalika annahu yasiru lahu ajiran bidhalika, yaqul usaqika ala an ta'mala li fi kaza wa kaza nakhlatan tasqiha wa ta'buruha, wa uqariduka fi kaza wa kaza min al-mali ala an ta'mala li bi 10 dananir laysat mimma uqariduka alayhi, fa inna dhalika la yanbaghi wa la yasluhu, wa dhalika al-amru indana. Duka waɗannan bayyanannun abubuwa ne, kawai natsuwa kaɗan suke buƙata a fahimta. Imamu Malik ya ce duk wani wanda ya mu'amala ta muƙaraba ko musaƙat, mun tuna muƙarada dai mun san shi, mun yi karatu har ya haifar da project da sunan makaranta ko Allah ya saka ma wanda suke tsaya akai da alkhairi. To ba zai yiwu ka ba mutum kuɗi na ƙiraba, ga naira miliyan 1 za ka juya, abin da aka samu za mu raba, amma cikin sharaɗi ga wata 500,000 ita kuma za ka juya min tawace, wannan baka da rabo a ciki, amma ba zan baka wancan miliyan 1 da za ka juya mu raba riba ba, sai ka in ka yadda za ka karɓi wannan 500,000 ɗin ka juya min ita, ita wannan daban daga cikin kuɗin mu'amala. To wannan bai halatta ba, shine abin da ake nufi. To haka kuma a musaƙat, ka ba mutum gona, ga gona nan zaka a ka'idan musaƙati zaka kula da ita har 'ya'ya kaya su fito, amma ga wani sashi na gonan wannan nawa ne, zaka taimaka ka riƙa ban ruwa, ka riƙa kula min, tunda kana kulawa da gaba ɗaya, zaka riƙa kula min da wannan shi ma gaba ɗaya, amma wannan nawa ne ban da kai. Bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Shine abin da wannan karatun a wajen yake magana. Kullum muqaridin, duk wani wanda ya shiga mu'amalan qirada, wato shi rabbul mal, aw musaqin, ko wanda ya shiga musaqat, fala yanbaghi lahu an yastasniya min al-mali wala min an-nakhli shay'an duna sahibihi.
Bai halatta gare shi yayi istisna'i, ya togaci. Hausa ta ba kyau, ban san ko haka ake cewa da Hausa ba. Ya togaci wani abu, ya istisna'i, ya cire wani abu daga cikin dukiyan da aka yi alkawarin da ita, banda abokin mu'amalan ba. Sawa'un dukiya ne a cikin kirada kenan, ko gona ce dabino a cikin musaka. Da yake mutanen Madina a wannan lokacin dabino ne yawanci abin da suke amfani da shi na lambu, shi yasa ake ta misali da shi. Amma kamar yadda muka sani, musaqati ba zai yiwu ba sai akan abin da itacen shi yana tsayuwa bayan cire samaransa. Da abin da ake cire samaransa tare da itacensa, kamar su masara, su shinkafa da sauransu, ba maganar musakati a ciki, sai dai muzara'a kuma. Ina fatan mun fahimta. A wasu nau'o'insu kuma za a iya mugharasa, amma dai a musakati sai akan abin da yana da itace da zai dawwama yana fitar da 'ya'ya duk season ɗin shi in ya kewayo. Ina fatan an gane. Wadda wasu malamai ma sun takaita a wasu abubuwa kaɗan, amma dai wannan ba abin komawa zuwa gare shi bane. Duk abin da yake fitar da 'ya'ya seasonally, to za a iya amfani da shi. Wa dhalika annahu yasiru lahu ajiran bidhalika. Yace saboda an hada ijara da musaqati ko ijara da qiraba, ko ya zama shi a wannan 500,000 ka zama mashi ajir, ko a wannan ragowan gona da ya ce ba a ciki ba za a sa lissafin ta a cikin musakati ba, ka zama masa ajir. To an haɗa mu'amala biyu, an haɗa ijara da musaqat ko ijara da muqarada, to bai halatta ba. Yaqulu usaqika ala an ta'mala li fi kaza wa kaza nakhlatan tasqiha wa ta'buruha. Yace zan ce na yadda zan yi mu'amalar musaqati da kai, amma akan sharaɗin za kai mun aiki akan itatuwan dabino na na waje kaza da kaza, ga su nan gonan gefen wannan gonan, ka bar ruwa ya rika gangarowa daga wannan gonan yana zuwa, su ma yana ba su ruwa, amma wannan gonan ba ta cikin gonan da muka yi alkawari da shi, alkawari da kai a ciki, da kaga bai halatta ba. Ko kuma wata aburuha, mun san ta'bir ba? A ta'birun nakhli ana ce mashi ko aure ne ko menene, wato nau'i ne kilili, masha Allah, kilili. To kaji wato yanda ake yin shi, ana ɗaukan abin nakhl ɗin wanda bai riga ya buɗe ba, yake ciki yana kaman matsayin kaman hure, yana nan yana cikin kaman ‘ya'ya, bai riga ya zama nakhal ba, sai a ɗauka, sai a je a ɗauka, sai a saka a cikin ainihin wanda ya riga ya buɗe ya fara, sai a koma a ɗaure shi. To yana sa dabinon ya yi kyau kuma ya bunƙasa, ya kyau, ya daɗi. Abin da ya sa na ɗan tsaya kaɗan a nan wajen shine hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sananne na wanda ya zo wucewa wajen wasu mutanen Madina suna wannan abin. Sai ya ce masu da sun bashi kawai ko ba su yi ba, dabino zai yi. Hadisin Anas ibn Malik ko radiyallahu anhu, ko da wasu sama a cikin Sahih Muslim da wasu littafan hadisi. Ya ce da sun bar shi ma ai zai yi. Sai kuma suka bari, sai dabino ya ƙi zaƙi, ya ƙi kyau, ya lalace. Sai suka zo suka sami Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullah, abin da ka faɗa mana nan fa mun yi yanda ka faɗa, mun ki, mun cire, mun fasa yin kilili din, amma kuma gashi dabino ya lalace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, a ya ce to ai ni dan saƙon Allah ne. Idan ne muku umarni a lamarin lahira, lamarin Allah, to ku yi gwargwadon iko. A lamarin addinin ku, to ku yi gwargwadon iko. Amma in ne muku umarni a lamarin duniya, to ku kuka fi sanin lamarin duniyan ku. Wannan hadisin ya zama mushkil ga wasu mutane. To amma abin da nake so mu fahimta, wato mutane suna da ƙarancin fiqihu, sai su rika amfani da wannan hadisin wai nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, wal iyazu billah, su jingina mashi rashin sani a cikin lamarin duniyan al'umma.
Abubuwa guda biyu nake so mu fahimta nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa a Hijaz aka haife shi ya taso. Bai je Madina ba sai yana shekara 53. Hijaz ɗin nan, wato bai bar Makka ya je Madina ba, dan a garin Madina abin ya faru. Ba mu san a shekara ta nawa ba. Yana shekara 53 kuma duk rayuwar shi a cikin Hijaz, garin da ba su da abin da suke nomawa a duniya sai dabino. To a ce kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai, wal iyazu billah, ban san ambata bai sani ba a cikin ni bakina ba zai faɗi haka ba. An fahimce ni? A kore masa sanin wannan ƙaramin ma'aluma da duk wanda yake rayuwa a biyan da ake noma irin wannan ya sani. Kamar ni ban taɓa gona ko da taƙi 10 ba ina zato, ko na yi na manta. Amma dai duk wanda ya tashi a gari irin su Zaria da sauransu, ƙananan abubuwa da suka shafi noman masara, ai ba za su ɓuyan masa ba. Balle kamar wannan wanda duk dabino ana son ta yi kyau sai an mata. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so yana mai da mu ne sallallahu alaihi wa sallam zuwa wani ilimi muhimmi. Menene wannan ilimin? Wanda da yawa ni ban taɓa ganin wanda ya faɗi wannan ba, zai yiwu amma shine hakika, amma ba wai na karanta bane, amma shine. Ina fata an fahimta. Wai shin kafin ɗan adam ya sa hannu a cikin dabino ya wannan abin, wa yake yi? Wa ya sa dabinon ya zaƙi, ya yi kyau tun a farko kafin ɗan adam ya sa hannun shi ya yi wannan? Ba dabino mai zaƙi mai kyau ne? To me ya faru ya daina zaƙi, ya daina kyau sai ɗan adam ya yi wannan abin? Shi da kun bar shi yanda Allah ya bar shi, hannun ɗan adam bai shigo ya ɓata ba, da zai yi kyan shi zaƙin shi. Amma hannun ɗan adam ne da ya shiga. Ka san malamai suna cewa shi hannun ɗan adam ba abin da yake shiga bai ɓata ba. Hannun ɗan adam ba abin da yake shiga bai ɓata ba. In dai abin nan yana da yanda Allah ya yi shi, hannun ɗan adam zai shigo to sai ya ɓata abin. Ko da a zahiri kana ganin kaman gyarawa yake yi, ko da a zahiri muna ganin kaman gyara yake yi, ɓatawa yake yi. Suka ce mafi girman misali shine duk yanda miya take da kyau ko abinci yake da kyau, da hannun ɗan adam ya shiga ciki aka cire aka rufe, kafin safe abinci ya lalace. To yadda abin hannun ɗan adam ke wa abinci, haka yake wa kowane abu. Shi yasa za ga yanzu an gama wayewan, an gama zamanancin, an gama kaza, yanzu ɗan adam kimman abin da yake so shine ya zai yi ya kusanci ɗabi'a. In arziki yi arziki, sai ga mutum ya yi gida yana ta ƙoƙari ya ga ya zai ya mai da gidan nan as natural as possible. Ko ba haka ba ne? Ya zai ya sa gidan shi ya zama ɗabi'i, itatuwa ɗabi'i, duwatsu a ƙirƙiri ma ai wani dutse na wani abu daban don ya kama da dutse, ai kaza, don mene? Ana ta son a kusanci ɗabi'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi abu akai. Ina fatan mun fahimta. To wannan maganar tana da tsawo. So ala kulli halin, a gani na wannan shine mafi muhimmancin karatun da ke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana ai Allahn da ya yi nau'o'in dabino, kowanne kowanne da amfanin shi da abin da ya sa aka yi shi, har inda za a ga dabinon ma da bauri, da baurin yana da wani amfani, yana da wani amfani. Zai yi ga ɗan adam kan shi, zai yiwu ga wasu dabbobi da suke rayuwa wanda suke taimakon ɗan adam wajen wani abu. Yanzu kwanakin baya mun je da yara marayu nan resort na Abuja, ko mai kula da wajen yake gaya mana wani karatu. Ya ce beguwa da duk muka harbe muka cinye, ya ce ainihin amfaninsu shine kare gonaki daga ƙwari, kare gonaki daga ƙwari. Idan lokacin da ƙwari suke zuwa su dami hatsi, baka buƙatan ka zo ka kawo chemical da zai la'anta ƙasa, ya la'anta tsirrai da sauransu, duk baka buƙatan wannan.
In beguwa tana nan, in ta zo, duk inda ƙwaron yake sai ta cinye shi. Ita shine abincin, tana bin gonaki tana cinye ƙwari, tana barin tsirrai su miƙe da kansu. Ɗan adam sai ya zo ya ƙarar da beguwan, sai ƙwarin suka dame shi. Sai ya zo ya sa chemical, sai ya kashe ƙasan. Ko ba haka bane? Sai ƙasan ta zama ba za ta iya fitar da wasu abubuwa da take fitarwa ba, ko ta fitar bai da irin amfanin da a asali yake da shi. Ina fatan mun fahimta. To duka dai waɗannan abubuwan su ne ƙila darasin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mai girma, darasi mai girma ƙwarai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nunar da mu'minai zuwa gare shi, cewa akwai wasu abubuwa in kuka bar su a haka ɗin suna da abin da Allah yake nufi da su. Kuma yanzu a aikace mun ga wannan sosai ko a cikin abubuwa da yawa wanda yake kowa zai iya bada misalai ba iyaka a cikin wannan. Sai dai ga nan kawai ɗan adam yana ta dabara don ya samar da abu ya kyau ko ya zaki a halshe. Kuma ka san ma akwai wani abu, amma da yake ba layi na bane, na ji ana faɗa ne, masanan maganin gargajiya da sauransu da masanan harkan abinci da sauransu, dietetics, sukan ce a gwargwadon rashin daɗin abu a halshe, galiban gwargwadon amfanin shi a jiki. In ka zo ka sami abu guda ɗaya, misali guda ɗaya, kamar mu ce mu ɗauki mangwaro, to duk abin da ya fi rashin daɗi a halshe a mangwaro, to ya fi amfani a jiki. In ka ɗauki lemun zaƙi, duk abin da ya fi rashin daɗi a halshe a cikinsa, to ya fi amfani a jiki. Duk abin da ya fi daɗi a halshe ya fi ƙarancin amfani a jiki. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka abu da yawa zai yi ka gan shi ga nan, okay, muna jin daɗinsa a bakinmu, yana mana daɗi da sauransu, amma ba dole ya zama shi jikinka ya fi bukata, shi ya fi lafiya gare ka, shi ya fi amfani. Kuma wannan ƙa'ida ce wanda duk mai hankali ya santa. Duk abu yanda Allah ya yi shi, to ya fi amfani. Kowane abu in ka bar shi ɗabi'i, yanzu ko kaza ce ka same ta wacce ta yi kiwo, ta ci tsirrai, ta ci tsutsotsi, ta ci duk abin da za ta ci, to ta fi amfani a jiki, ta fi lafiya, ta fi daɗi, watan daɗi na gaskiya, ta fi komai akan wanda ka je ka ƙirƙiran ma nau'o'in abinci, ka haɗa haɗa abubuwa ka bata ta yi girma da sauransu. So ala kulli halin, ƙila daga cikin darasin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake koyar da mu'minai a cikin mas'alan tabirun nakhli. Amma jingina ma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi rashin sani, balle kuma rashin sani a ƙaramin abu. To sannan kuma har yanzu abu na biyu shine umuru duniya ta tajaddad. Lamarin duniya abubuwa ne masu sabantuwa, masu sabantuwa. Saboda haka suna buƙatar ijtihadi sabo a koda yaushe, sabanin umuru din wanda suke su thabita ne. Shi zaka ji ana cewa thawabit wal mutaghayyirat. Galiban umuru duniya ita ce mutaghayyira. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana kada ku hajjara kanku a nassi a cikin lamurran duniyanku, saboda asali a cikin su ibaha ne. Asali a cikin lamurran duniya gwargwadon zamani, gwargwadon abin da za a zo wa al'umma da shi. Dan haka a lamarin duniya fa antum a'lam, watan kowane zamani in mutane sun zo to si. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ne dan ya koyar da mu wani ilimi. Menene ilimin? Cewa dukkan abu yanda Allah ya yi shi yafi. Sannan kuma ya ƙara koyar da mu cewa kowane zamani in ya zo a aikace, kowane zamani in ya zo, mutane suna da dama su ta ijtihadi a lamarin duniyansu domin gyara lamarin duniyansu, ba kar su tsaya su takaitu da zahirin abin da nassi ya faɗa a cikin lamurran duniya. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimta da mutum. Da wannan matsala ce mai faɗi, matsala ce mai faɗi. Na faɗe ta dai kawai haka, amma in za a yi ta faɗaɗa ta, za a yi magana mai yawa, domin akwai abin da ake ce ma al-istislah a cikin masalih tashri. Zaka ji ana al-masalihul mursala, maslaha. Yawanci lamuran duniya ne irin waɗannan abubuwan suke shigowa. To amma malamai kuma akwai masu ganin har a cikin wannan lamuran duniyan, misali, ba na so in shiga cikin wannan da yawa. Al-Imam Shatibi a raddinsa ga malaminsa yana Ƙoƙarin kara cewa almunkhul, an san munkhul ba? Na faɗa ran na aiko wani lokaci a karatu, abin da ake surfe da shi a raba ɓawo da ainihin dutsen niƙa. To mu ce dutsen niƙa, amma dai watan na surfe ɗin shine farkon bida'a da aka fara samarwa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dutsen niƙa da ake surfe da shi shine farkon bida'a da aka fara samarwa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ban san shiga cikin wannan, ban san shiga wannan, fahimtar sa ne amma ya saba da wannan ka'idar da muke magana akai, amma dai na kawo ta dan a san akwai ta. Wato shin a shigan bid'a cikin almasalihul mursala ko rashin shigan su, ko a'a umurud duniya da umurud din da bambanci tsakanin su, yaya suke bambanta, ina kuma suke haɗuwa? Duka mas'aloli ne daƙiƙai ƙwarai fiye da yanda a zahiri kawai za mu ce wannan lamarin duniya ne ko wannan lamarin addini ne. Wa uqariduka fi kaza wa kaza min al-mali ala an ta'mala li bi ashrati dananir laysat mimma uqariduka alayhi. Yace haka kuma ba za a ce okay to shikenan zan ba za mu kirada da kai, zan baka dinari 100, zaka riƙa juyawa, za mu raba kan percentage kaza kaza, sharing formula kaza, amma ga kuma dinari 10 shi kuma wannan zaka yi min kasuwanci da shi, amma baya cikin na mu'amalar mu na kirada, wannan kawai zaka yi ne ka kawo min. Yace to duka ba za a yi wannan ba. Fa inna zalika la yanbaghi wa la yasluhu wa zalika al-amru indana. Yace wannan bai dace ba kuma bai yi ba. Yace kuma wannan shine lamari a wajenmu. In ya ce a wajenmu, galiban kamar yadda muke yawan faɗi, yana nufin wajenmu mutanen Madina, ko a wajenmu fuqahaul amsar. Wani lokaci ma yakan ce wajenmu yana nufin musulmai gaba ɗaya. Qala malikun wa sunnatu fil musaqat allati yajuzu li rabbil ha'it an yashtaritaha ala al musaqa shaddu al hidari wa khammul aini wa sarwu sharabi wa ibarun nakhli wa qat'ul jaridi wa jadhu thamari hadha wa ashba'uhu ala anna lil musaqa shatara الثمر أو أقل من ذلك أو أكثر إذا تراضيا عليه، غير أن صاحب الأصل لا يشترط ابتداء عمل جديد يحدثه العامل فيها من بئر يحتفرها أو عين يرفع رأسها أو غراس يجرسه فيها يأتي بأصل ذلك من عنده أو ضفيرة يبنيها تعزم فيها نفقته، وإنما ذلك بمنزلة أن يقول رب الحائط لرجل من الناس ابن لي ها هنا بيتا أو احفر لي بئرا أو أجر لي عينا أو اعمل لي عملا بنصف ثمر حائط هذا قبل أن يطيب ثمر الحائط ويحل بيعه، فهذا بيع الثمر قبل أن يبدو صلاحه، وقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها. ما شاء الله. Imam Malik ya ce, sunna a cikin musaƙat na abin da ya halattarwa mai gona ya sharɗanta, da yake dai kun san in an ce ha'id shine gona na cikin gari ko na bayan gari wanda yake da iyaka, kamar a ce lambu, gidan gona, gidan gona da muke cewa, wanda ya halatta ya sharɗanta shi alal musaqa ga wanda aka yi alkawari da shi wanda zai yi aiki a ka'idan musaƙa ce. Ya ce to akwai shaddul hizar, wato a ko shi kan shi ya samar ko kuma ya gyara samamme na abin da ake kewaye gona da shi na irin itatuwan nan ko karan nan ko wani abu. An fahimta ba? Irin ha'it dai da ake kewaye gona da shi, to gyara wannan ha'it ɗin, a ta gyara shi kada ya lalace, in wani wuri ya faɗa a ɗaga da sauransu, a gyara, wani wuri ya yi sakwa-sakwa a gyara shi saboda ɓarnan dabbobi. Wa hammul aini, da kuma gyara idanun ruwa, idanun ruwan da ke ban ruwa, kamar a ce yanzu mu a zamaninmu sai mu ce gyara famfuna da me sunan shi da Abubuwan da wuraren da ruwa ke fitowa. To, watan dai gyara idanun ruwa, gyara wuraren ban ruwa, kamar aikin plumbing a yanzu misali shine. Amma a can zamanin ana nufin dai tun da kaga ayin yawanci wani abu ne wanda yake ko dai ya zama tabi'i, to amma kila wani abu zai shigo ya tattoshe, kila kirare ko wani abu ko duwatsu, to a riƙa gyaggyarawa yanda ruwan zai riƙa flowing yanda ya kamata, ko a'a ba tabi'i ba ne, mustana ne, to yana buƙatar shi ma kai ta gyarawa saboda dai ruwan ya samu ya fita, kuma ya fita a tsarin da ake so, kar ya je ya yawa ya cutar ko ya kaɗan ya cutar, ya zama yana fita yanda ake buƙatan shi. Wa sarwu sharabi, sarwu sharab shine wato duk abin da zai hana itacen da aka shuka ɗin ko wanda ake son ta sami ruwan, duk abin da zai hana ta jin daɗi da samun ruwan cikin jin daɗi gare ta, to shine sharab. Sawa'un ciyawa ne, sawa'un laka ne, ko meye dai na kewaye da gefen ita kanta itaciyan jikinta. Ka san manoma, yake ni ba manomi ba ne fa, sai kun yi haƙuri. Manoma suna ƙoƙarin ɗan gyara bakin itace ko don jijiyoyinta su sami ruwa yanda ya kamata. To wannan gyaran yanda ruwa zai isa zuwa ga jijiya, a ciccire ciyayi, a cire abubuwan da za su cutar, to shi ake ce musarwu sharab. Wa ibarun nakhli, da me kuka ambaci sunan ibar? Kilili, ibarun nakhl. Wa qat'ul jarid, a wannan ganyen na dabino, me sunan shi? Na? Tanka, masha Allah. To wannan ganyen, Allah ya saka da alheri, kuma haka ne, tanka ne sunan shi kenan. To wannan jarid din, to kaga shi ma yakan takura ainihin ƴaƴan dabinon wajen su yalwa su kaza, to ana ciccire su a rarrage su, to shine qat'ul jarid. Wajadu thamar, girbi, cire ƴaƴan idan sun yi. To kaga duka wannan suna cikin abubuwan da za a sharɗantawa a musaƙa. Wannan duka suna cikin irin ayyukan da idan aka ɗauki mutum musaƙat, to suna cikin abubuwan da za a yarjejeniya a kan shi zai kula da waɗannan. Ko da sun buƙaci kuɗi, ma'ana zai ba da kuɗi ne a yayi. Hadha wa ashbahuhu ala anna lil musaqa shatara thamari. Yace wannan da makamantansa, watan irin waɗannan ayyukan da ayyukan da suka danganci wannan, akan sharaɗin cewa shi musaqa, watan al'amil ɗin wanda zai zo ya aikin, wanda aka ɗauka don ya zo ya yi, ai agreeing da shi akan aikin, to zai sami rabi na 'ya'yan itacen, watan rabin 'ya'yan itacen da za a samu. Kar mu manta, zai sami rabi ne na bana, ya bar itatuwa kuma suna na inda suke. Baɗi ma kuma za a iya ko a ƙara agreement da shi ko a yi da wani. Ba rabin gona ba ne. Aw aƙalla min zalika aw akthar, ko ƙasa da rabi ko fiye da rabi. Za ta rada ya alaihi, wata ya danganta da yadda suke agreement. Idan aka ce 10% za a bashi, ya yadda, ya yi. Idan aka ce shi zai ɗauki 90%, mai gona ya yadda, ya yi. Ya danganta da kawai yadda suke agreement. Wato ma'ana dai shi musaƙati ya halatta a agreement akan percentage. Me yasa ake ta wannan magana? Kirada ya halatta a agreement akan percentage, muzara akan percentage, mugharasa akan percentage, saboda abin da za a samu fa duka lokacin da suke agreement ba wanda ya san me kowa zai samu. Ina fatan mun fahimci abin da ake magana. Ba wanda, kowa bai san me za a samu ba. Za a yi ne akan in mun samu to ga yanda za mu raba. Zai yi kuma ya zo ba a sami abin da ake saɓanin ijara wanda yake shi nau'un minal buyu' ne. To tunda nau'un minal buyu', domin lokacinka ne da damanka ka siyar, ka bashi lokacinka ko kila hibrarka. Ka san ijara kala kala ne. Akwai ijarar mushtaraka, akwai al-ijarar khassa. Al-ijarar khassa lokaci ne, shine kamar na ma'aikaci ko ma'aikaci ya zo, ok, za mu biya ka albashi ₦10, za ka yi mana aiki daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 kullum, banda Asabar da Lahadi. To a nan ita ake ce ma al-ijarar khassa.
Domin ƙarfe 9nka zuwa 5 a rana ya zama na employer ka. Ya zama na employer ka. Ba ka da haƙƙin kai wani aiki daban sai da yaddansa. Ina fata mun fahimta, sai da yaddansa. Ba za ka yi aiki daban, kuma ba sharaɗi ne sai dole ka yi delivering wannan aikin wata a lokacin da kake aikin ba. Zai ka a ka'ida mun yi ai ko masu jinga ma suna wannan, ko a ce uni ko ciniki. Ko kaga in ciniki ne, in ka gama awa 3 shikenan, amma uni ne sai ka yi wannan lokacin, sawa'un ka gama aikin ko baka gama ba, shi dai ijara ce khasa akan cewa zaka ɗauki wannan lokacin kana aiki. Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya zo aiki, ya zo sai ya ƙi yin aikin, bai kawo kansa ya yi aikin ba, to bai cancanci wannan ladan ba, bai cancanci wannan albashin ba. A ƙa'ida za ka yi aiki sai ka ƙi zuwa ka yi wata guda, to baka cancanci wannan albashin na wannan watan ba. Don mene? Dan lam tusallim nafsaka lil amal. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce al-ijara al-khassa. To saboda haka a nan me muke cikin magana akai? Zalika annahu law yusilu ajilum saqika ala an ta'mala li kaza wa kaza taskiya ta furuha qaridu. Okay. Za shi babu saki nazar thamari aqalla min dhalika wa aksar idza taradiya alai ghayra anna sahib al-asli. Okay, to idan idza taradiya alaihi, wato in ya zama domin wannan zai zama a idan suka yarjejeniya yau akan percentage ne, amma ijara shi dole sai akan kuɗi mu'ayyan. Zan biya ka kaza, za ka yi mun aiki, sawa'un kuɗin nan kuɗi ne ko kuwa lada ne na wani abu, lada ne na wani abu, zan baka buhun masara kaza, zan baka buhun gero, duk dai wani abu wanda yake mal, domin mal ba sai a nakt ba, duk wani abu da za a iya samun manfa'a daga shi. غير أن صاحب الأصل لا يشترط ابتداء عمل جديد يحدثه العامل فيها من بئر يعتفرها. Yace sai dai haka ne ko ba mu tsallake komai ba? Sai dai shi mai wajen, mai gonan, mai itatuwan, mai lambun, mai gidan gonan ba zai wa shi musaƙa sharaɗin ya faru wani aiki. Domin me yasa ba za a yi ba? Idan ya faru wani aiki, kaga duka maganar da muka yi gyara existing abubuwan da ake da su ne, amma ya zama zai faru wani, to zai tafi ya bar shi. Ko ce okay, to za ka yi, amma kai za ka haƙa rijiya da kuɗinka da za ka yi ban ruwa. To kuma baɗi fa, in na haƙa rijiyan bana muka yi aiki, to baɗi rijiyan da na haƙa nawa ne ne? Ina fatan mun fahimta. Saboda haka in dai za a farar da wani aiki wanda zai ci gaba da samuwa har bayan wannan agreement ɗin, to ba za a yi wannan sharaɗin. غير أن صاحب الأصل لا يشترط ابتداء عمل جديد يحدثه العامل فيها من بئر يحتفرها، كما أتي وتريجيا ne zai haka, aw ainin yarfa'u ra'saha, ko a'a wasu idanun ruwa ne zai daga, irin kamar yanzu ma kaga akwai uyun da ake yi suna ban ruwa kaman ruwan sama ko, to ko irin waɗannan. Amma dai anan ana nufin kawai wanda zai daga ya zama ruwan na gangarowa cikin lambu, cikin gona. Au girasin ya grusu fiya, ko a'a akwai wani bayat, akwai wani waje inda ba shuka, to cikin aikin da zaka yi zaka shushuka mana wasu itatuwa. Kaga an tashi daga musaqat an koma muzara'a ko mugharasa, wanda kuma bai halatta ba. Ya ti bi asli zalika min indihi, mugharasan kenan, ka je ka kawo wasu tushe na dabino guda 100 ko guda 200 ka daddasa mana, to kaga bai yi ba. Au dafiratin yabniha ta'zumu fiha nafaqatuhu, koko dafira, watan dafira a kaman pond, amma irin wajen da akan gina shi don ya tare ruwa daga shigowa ya ma gona yawa. Ba sukan ɗan giggina wasu iyakoka haka kaman wasu manyan kuyoyi ba, Sai a ɗan bar hanyoyi kaɗan kaɗan da ruwa zai ɗan riƙa bi da sauransu. To amma ginannu wanda suke permanent, ko wani wuri da za a gina shi sai ya zama in ruwan ya taho zai taru a ciki. In ya taru a ciki, daga ciki kuma zai riƙa gangara cikin gona a hankali. To shi ake ce madhafira. Ta'zumu fiha nafaqatuhu, wanda za ta sa zai ƙara masa expenses, kuma sannan shi mai gona zai ci gaba da amfana da ita ko da bayan wato an gama wannan mu'amalar. Wa inna ma zalika bi manzilati an yaqula rabbul ha'id li rajulin minan nas. Yace to ai wannan ba ya da bambanci da kamar mai lambu din ko mai gidan gonan ya ce wa wani mutum kawai daga cikin mutane, ka gina mun gida, ko ka haƙa mun rijiya, ko ka gudanar mun da idanun ruwa da ruwa wanda zai shiga cikin gona, ko ka yi mun wani aiki mu'ayyan a wannan gonan bi nisfi thamari ha'iti, da rabin. Da Allah zo ga gona ina da shi, amma ina buƙatan ɗan gida da zan riƙa zuwa in huta a gidan gona na. So da haka da Allah ina son ka taimaka ka gina mun wannan gidan, ka ɗauki nauyin ginawa ka gina, amma duk abin da na samu a gona na bana, gidan gona na bana, za mu raba, zan baka rabi, ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi. Kaga bai yi ba. Ina fatan mun fahimta, saboda garar abun gina abu akan mu'amalar da ba a san me za a samu ɗin ba. To shine abin da yake nufi. Qabla an yatiba thamarul ha'iti, wato kafin. Amma kamar yadda muka sani, a cikin istisna'in sayar da abu kafin ya shiga hannu, akwai istisna'in sayar da asalam. Ko asalam a shine ka saida. Dan Allah mu gane wannan matsalolin guda biyu da kyau. La tabi ma laysa indaka, hadisi ne ba kokonto akai, ko kada ka saida abin da baka da shi. To sai kuma ga salam, shari'a ta yarda da salam, ka saida abu kuma abin baka mallake shi ba. To me bambancin salam da bai'u ma laysa indal insan? Bambancin mafi sauƙin bambancin abu ɗaya ne, shine wannan mausufun ala dhimma ne, wannan mu'ayyanun ala dhimma ne. Mausufun ala dhimma, ina son buhun masara 10, kaga wannan mausufun ne ala dhimma. Duk buhun masara da ka kawo ka bani guda 10 ka biya. Saboda haka ni kuma ina da gona, masara ta na kusa girbewa, kuma ina buƙatan kuɗi domin in girbi da sauransu, in casa, in duk abubuwan da ake buƙata, in sa in sai buhunhuna in zuba da sauransu. Sai in ce to ka bani kuɗin buhun masara 10, in na gama girbi da sauransu zan baka buhun masaranka 10. Nan ba mu'ayyan ala dhimma bane. Bambancin shi shine sai ka zo ka ga kaya, mota ta zo da kaya, trailer guda na kaya, sai ka ce ina son wannan trailer, wannan kayan da aka kawo. Sai ce to shikenan, kar ka damu, ba ni mu yi ciniki, ka sai in sai wannan trailer, sai ka bani miliyan 10, sai in je sai in sai wannan trailer kayan miliyan 8, sai in zo sai in baka, ni kuma in tafi da miliyan 2. Kaga wannan bai'u mu'ayyanin ala dhimma ne, domin wannan trailer ne ka gani na kaya, ka ce wannan kayan kake so, kuka yi cinikin shi kafin ya mallaka. Ya sha bamban da ya ce maka ina son mota Mercedes mai sifa kaza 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 kaza, sai ka ce to zaka bani kaza. Kaga wannan mausufun ala dhimma ne, salam ne. Dama sana'an shi ne kuma sai da motoci. To zaka bani kaza, sai mu ciniki, tunda duk ya gama baka specifications. Sai ka je ka karɓi kuɗin shi, sai ka je ka kawo mashi mota mai wannan specification ɗin a lokacin da kuka yi alkawari. Ina fatan an fahimci bambanci. Bambanci ne daqiq wa muhim. Muhimmi ne bambancin. To saboda kaga asalam a cikin gona shari'a ta yadda, saboda abu ne da yake sauka mutane. Ko da yake malamai suka ce ma Larabawa, hadisi kai ma ya ce ba malamai suka ce ba, suna mu'amalan salam shekara 1, shekara 2, amma kaga shi mausufun ne ala dhimma.
Zan baka dabino iri kaza nan da shekara 1 ko nan da shekara 2. To, amma shi samar, ka zo kawai ka ga gona, shikenan, wannan gonan ga ta nan hekta 10. A ƙa'ida hekta 10 takan fitar da buhu 100 kaza misali, buhu 300 misali, idan duk hekta 1 za ta fitar da buhu 30 misali. To, sai ka ce to shikenan, ina son buhu 200 a gonan nan lokacin da yake shuka ko lokacin da shuka ya fara fitowa ko haka. To kaga bai halatta ba. Saboda mene? Saboda gharar ɗin da yake ciki. Idan ta lalace fa, idan kaza fa, idan kaza fa. Amma idan ta riga ta fito, ta fitar da kai, ta fitar da ‘'ya'ya, ‘'ya'yan sun yi ƙwari, sun kusa gama nuna, za a iya gane me za su iya zama. Kuma a galiban halaka, wata lalacewa, bai saba zuwan masu a irin wannan yanayin ba. To ba laifi a yi ciniki a saya a wannan lokacin, saboda ba da salahuhu, kamar yadda hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sai da thamara hatta yabdu salahuhu. Fa hadha bai'u thamari qabla an yabdu salahuhu, wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i thimari hatta yabdu salahuhu. Saboda a lokacin da kace za ka yi min kaza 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 akan ga kaza kaza na gona na, a lokacin da babu ko ƴaƴan, to kaga ciniki kuke yi da abin da babu, saboda haka bai halatta ba. Ina fata ana fahimta. Alhamdulillah. Qala Malikun: fa amma idza taba thamaru wa ba da salahuhu wa halla bai'uhu, thumma qala rajulun li rajulin: i'mal li ba'd hadhihi al-a'mal li'amalin yusammihi lahu binisfi thamari ha'iti hadha, fala ba'sa bidhalika, إنما استأجره بشيء معروف معلوم قد رآه ورضيه. فأما المساقات فإنه إن لم يكن للحائط ثمر أو قل ثمره أو فسد فليس له إلا ذلك. وإن الأجير لا يستأجر إلا بشيء مسمى، لا يجوز الإجارة إلا بذلك. وإنما الإجارة بيع من البيوع، إنما يشتري منه عمله، ولا يصلح ذلك إذا دخله الغرر، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الغرر. To, duk dai ci gaba da bayani ɗaya ne. Wato, Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, amma idan ‘ya'yan itacen suka zama sun nuna, alaman nuna ya bayyana a cikinsu, ya halatta a sayar. Watan shine idan sun alaman nuna ya bayyana ɗin nan, ko da suna saman itacensu. Sun makala rajulun li rajulin, sai wani mutum ya ce ma wani, a nan ma'ana yana so yana maka inda za a iya ijara ne, dama dai garari ne ake guda, to kuma yanzu ba gararin. Ya ce: i'mal li ba'd hadhihi al-a'mal li amalin yusammihi bi nisfi thamari ha'iti. Ya ce ka yi min aiki kaza kaza a gonan nan, zan baka rabin ‘ya'yan itacen gonan nan. Mu lura, ijara ce, mun ce ijara ba a yi da nisba, zan baka kaza, sai dai abu mu'ayyan. To nan kuma gashi Imam Malik ya ce za a yi ijara da nisba, to amma wace nisba ce? Ta abin da ake gani, saboda haka ya zama kamar mu'ayyan, kamar musamman. Da Allah a fahimta, an fahimta ba? Dan abu ne gashi ana ganin shi, ya riga ya nuna akan itacensa, saboda haka in na ce rabi, to an san rabin buhu nawa ne. Kuma kun san mun yi magana akan inda Larabawa suke hars ko? So alhamdulillah. A fala ba'sa bidhalika, ya ce babu laifi a cikin wannan, inna masta'jarahu bi shay'in ma'rufin ma'lumin, saboda ya nemi ya masa aiki ne da wani abu wanda yake sananne, saboda nisfi thamari ha'iti yanzu da kallo masana za su iya cewa buhu kaza ne, ko ton kaza ne, ko kilo kaza ne. Saboda haka abu ne ma'ruf ma'lum yanzu. Qad ra'ahu, ya gan shi, wa radiyahu, kuma ya yarda da shi. Fa ammal musaqatu, to kaga wannan ijara ce, duk da an ambaci nisfu yanda aka saba a musaqat, to amma saboda ya riga ya nuna ne, ya zama ana gani, za a iya sanin menene nisf din. Fa innahu in lam yakul lil ha'id thamarun aw qalla thamaruhu Aw fasada falaysa lahu illa zalika. Yace amma kaga a musaqati, idan ya zama sai aka yi mu'amalar musaqat, sai kuma ya zama gonan bata kawo 'ya'yan ba bana, Allah ya riƙe ya hana ta kawowa, ko sai ya zama yayi kankaranta bai kai yanda ake zato ba, ko ya lalace, to duk abin da ya samu na ragowa shine kawai rabansa, shi za a raba, tunda dama an yi agreement ne akan rabi. To amma kaga shi a can ijara ai ya riga ya nuna, saboda haka an san me za a ba mutumin. Wa annal ajira la yusta'jaru illa bi shay'in musamman, la tajuzu al ijaratu illa bi dhalika. Yace amma shi ajir, menene ajir? Dan kwadago, dan kwadago, watan duk dai wanda lebura, ma'aikacin gwamnati kamar da muka faɗi, shi ma ajir ne, ajir ne. Duk ma'aikacin albashi ajir ne, illa kawai nau'i ne na ijara, ijara ne akan lokacinsa ko, amma ajir ne. La yustajaru illa bi shay'in musamman, la tajuzu al-ijaratu illa bi dhalika. Wato ba a ɗaukan aikinsa na ijara sai akan wani abu sananne, akan kaza za a baka. La tajuzu al-ijaratu illa bi dhalika, bai halatta. Ni wallahi ina da wani tunani, amma ka san athuluthu kathir ko? Athuluthu kathir, wato mu'amaloli da ake yanzu na ɗaukan aiki da sauransu, akwai zalunci sosai a cikinsa. Ka ɗauki mutum aiki, za ka biya shi naira 50,000 shekara ta 2012 misali. Ya yi shekara 10, a shekara ta 2022 ka ci gaba da bashi 50,000. Ba fa 50,000 a shekara ta 2012 ba fa ita ce 50,000 a shekara ta 2022. Duk da za a ce akwai annual increment da sauransu, amma baya dacewa galiban da tattalin arzikin ƙasashe da dama. Baya dacewa. Saboda haka na ba da misali kwanakin baya akan lalacewan kuɗi cikin shekara 10 ga ma'aikaci. Na ba da misali da kaina. To idan a ganina in za a yi adalci, abin da ya kamata a riƙa ɗaukan aiki da ƙiman dinari. Da ƙiman dinari. Zan ɗauke ka aiki, albashinka a wata gram kaza na zinari. Shine ainihin adalci. Idan ya ƙaru, dama baya raguwa galiban. Duk in ya ƙaru, duk wata in ya ƙare, sai a lissafin nawa ne kuɗin gram kaza, sai a biya shi. Ba na son ambaci dalan don zalunci ne dalar. Dalan daga cikin mulkin mallaka ne, daga cikin danniyan tattalin arziki na ƙasan Amerika ne ga al'umma. Shi yasa ban san amfani da ita, ban san ambatanta. Ita ma takarda ce kawai, takarda ce kawai daga cikin takardu. Rana ɗaya wani shugaban ƙasa na Amerika ya wayi gari ya ce ita ce dinari. Kawai ya ce yau daga yanzu wannan takardar da yake bugawa, ya buga adadin da yake so, ita ce dinari shi a wajensa. Shikenan duk duniya kuma, saboda yana da ƙarfin tattalin arziki, ya fi kowa kuɗi, an fito daga yaƙin duniya na biyu, sun nuna wa duniya ƙarfi, shikenan dole aka bi su. Wannan zalunci ne, shi yasa ba ma zan taɓa amfani da dala ba ne, sai dai a misali, amma ba a irin waɗannan wajen kimanta abu ba, dan zalunci ne. So idan ya zama da zinari ake, duka wannan matsalan fa an huta da shi. Ma'aikaci yana aiki, matsalan inflation, matsalan devaluation ba zai cutar da shi, ya cutar da samunsa ko tattalin arzikinsa ba. Ko? Amma su wannan employers, wannan ba maslahansu ba ne. Ƙila, shi yasa ba dole su yadda ba. Amma ni ina ganin da za a koma wannan. Wannan yana cikin abubuwan da Gaddafi ya ta ƙoƙarin ya yi, kuma ana ganin mutane da yawa yana cikin dalilin da ya sa aka hamɓarar da shi.
Ya yi ta ƙoƙarin ya ja hankalin mutane zuwa ga wannan nukta ɗin, kuma ya so ya aikata ta a ƙasansa. To gaskiya wannan abin da ya kamata ne a koma zuwa gare shi. Idan gwamnatoci ba za su iya ba, private sectors, in za ka ɗauki ma'aikaci, saboda amanan da ke ciki, la darara wa la dirara, atil ajira ajrahu qabla an yajuffa araquhu, da sauran waɗannan abubuwan, to in za ka ɗauka, to kai ma ka ɗauka ka gina akan wannan. Ba laifi bane kai ma in za ka yi charging customers ɗinka, kai ma ka gina akan wannan. Ba laifi, ba laifi. Wanda yake so ya zo, wanda baya so kuma ya haƙura. Sai dai ban san dokan ƙasa ba. Wannan ina magana a musulunce ne, ban san a dokan ƙasa da laifi ko ba laifi ba. To alhamdulillah, kaga manyan lauyoyi sun ce ba laifi. Saboda haka wallahi ina ganin da za mu gwada haka, mutane rayuwansu ba zai dinga lalacewa, abin da za su iya bara su kasa bana, abubuwa su ta mutane wahala ba dalili. Yana riƙe da figures kawai, amma ƙimar an zare. Da abu da yawa ya tsaya gwargwado, mutane sun iya abu da yawa ba tare da wahala ba. Ka gani? Ba mu iso kan tambayoyi ba tukuna, za mu zo insha Allah. Eh, insha Allah. Ko daga ma lokacin ya ƙare, bari mu ƙarasa da sauri kawai wannan matsalar. Wa annal ajira la yustajaru illa bi shay'in musamman. Kaga shay'in musamman kenan. Amma naira, ka ɗauki mutum albashi da naira 50,000, 50,000 gashi dai a zahiri musamman ne, amma bayan shekara 1 ko shekara 2, 50,000 na kuma value ɗin 30,000 a lokacin da ka ɗauke shi. Kaga a zahiri musamman ne, amma hakika value ya lalace. Ka ba mutum rancen naira miliyan 10, bayan shekara 10 ya dawo maka da naira miliyan 10, amma miliyan 10 nan ta koma a hakika miliyan 5 ko 6 lokacin da ka bashi. Bai yi ba. Ba shine adalcin da shari'a ta nufa a cikin kada a yi ƙari ba ƙari ba rage da sauransu ba. Ba ƙari ba ragin nan yana cikin kada a cutar, kada a cuta ne. Ba ina nufin yanzu sai ka ƙara mashi ba, amma dai kamar yadda malamai suke cewa, in dai kiman da ya faɗi ya wuce sulusi, to shikenan sai a koma zinari da azurfa masu kiman gaskiya. Sai a yi lissafi, sai a ga nawa ne kiman su a lokacin da kawai, sai ka biya shi da wannan. Na taɓa cewa bashin banki ma, da bankuna za su riƙa bashi da wannan suran, da abubuwa ya ɗan ƙara sauƙi ko? Illa bi zalika, ba za a iya ijara ba sai da wannan abin da aka yi agree. Shi na gona ba da an bada salahu, shi ma saboda abu ne musamman, manzur, ma'ruf, ma'lum. Wa inna mal ijaratu bai'un min al buyu, saboda ijara nau'i ne na kasuwanci, na ciniki, kamar yadda muka ce ka ya siyar maka da hidima ne ko. Wa inna ma yashtari minhu amalahu, saboda shi me bada me kayan, mai aikin wanda zaka yi wa aikin, ya sayi aikin ka ne daga wajensa. Wala yaslu dhalika idza dakhalahu al-gharar, to bai halatta ba kuma gharar ya shiga ciki, wato jahala ta shigo ciki, ya zama akwai abin da yake a dunkule ba a sani ba. Da anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il gharar, sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Na'am, amin. Na'am, akramakallah, malam mai tambaya daga baya. Na'am.
A naka mahangan cewar da kamata ya a ce an biya ma'aikaci da dinari.
Na'am.
To a nan misali kamar zai kan kasance kamar yanayin yadda muke tafiyar da al'amarin ne yake sa mu ma mu rasa samun abin da ya kamata a ce mu samu. A nan abin da nake nufi shine kamar tauye mudu shi kuma da ma'aikaci yake yi ta wajen an ɗauke shi misali ƙarfe 9, ya kamata ya tashi ƙarfe 5, sai ya kasance mai rinƙa rage awoyi, ko bai je akan lokaci ba, ko kuma ya tashi ba lokacin da ya kamata ya tashi ba.
Wato ma'aikaci yana ɗan tauye mudu shi ma, an ɗauke shi akan zai yi aiki ƙarfe 9 zuwa 5, amma sai ya zo ƙarfe 10, sai ya tashi ƙarfe 4 da sauran makamantan wannan.
Na'am.
Lallai haka ne, bai halatta ba, dole mutum ya girmama sharaɗi da aka yi da shi. To amma idan makara ce wacce take ba wata, watan kasan al'urf, al-ma'rufu urfan kal mashruti shartan, wata ka'ida ce a cikin ka'idojin mu'amala a fiqhu. Wato idan ya zama a urfi makaran minti 30 ɗin da makamancin wannan an saba da shi, To ba za a ce ya tauye mudu don ya yi wannan ba. Amma in kila abin da zai tauye mudu, kila bai zo ba sai 11. Domin a irin alhayatul madaniyar mu'asira, rayuwa ta birane ta wannan zamanin, manyan birane da dama, in ba wanda su ci gaban su ya kai matuƙa ba da za su iya sanin ƙarfe kaza mota za ta fita, za ta isa ƙarfe kaza, ko akwai hanyoyin transportation mabambanta, jirgin ƙasa da sauransu. Yanzu kamar Lagos ko nan Abuja ma, mutum zai fito da niyan kila daga Nyanya ya fito, ko daga Zuba, ya sunan wajen nan, Maraba, irin dai nan areas ɗin ya fito, zai shigo gari, Madalla nake so in ce, yawwa, daga irin wurin su Madalla ɗin nan ya fito, ba wai ban san Zuba ba ne, ya fito zai zo, to hold up sai ya riƙe shi, ko mota ta lalace a hanya. Kaga duka dai waɗannan dalilai ne da za su iya haifar da makara. Koko ka duba irin yanzu misali, mutum ya ce zai fito daga cikin gari ya shiga VI da safe, in bai hankali ba wani lokaci sai ka awa 2 ko 3 a hanya a hold up. To duka wannan abubuwa ne wanda suke za kamata a kula da su, a ɗaga wa mutum kafa a kai. Amma idan mai aiki ya ce bai yarda ba, duk makaran awa 1 ko minti 30 sai na yi deducting amount kaza a salary, yana da yanci, yana da yanci. Duk awa ya monetizing ɗinsa, yana da yanci. Amma lallai tauye mudu ne, kamar yadda shi ma biyan albashin bayan darajar kuɗi ya karye, shi ma tauye mudu ne. Yes, tauye mudu ne, tauye mudu ne. Na'am, akramakallah, na'am.
Wani kasuwanci ba in ba kamar aiki ɓangaren da ya shafi gona ba. To kuma lura da yanayin da ake ciki, albashin ba zai isa ba da sauransu. A za a iya, mutum zai iya samun wata kariya a musulunce?
Da Allah ka ƙyale su, ka ƙyale su da Allah, ka shiga aikinka. Illa kawai dai kada ka shiga a cikin lokacin wajen aikin. Wajen aikinka ƙarfe 9 ne zuwa 5, to kai masu aikinsu 9 zuwa 5. Bayan 5 je ka nemi abinci. Haka kuma kada ka nemi kuɗi da kayan gwamnati. Misali, wannan ofis ɗin na gwamnati ne da computers ɗinsu da sauransu, sai ka je kana harkokinka na kanka da wannan kayan ko da wannan ofishin, duk wannan ba za ka yi ba. Ko motar gwamnati ka ɗauka ka je ka ce za ka je ka yi wani harkanka, private business ɗinka da shi, duk ba za ka yi ba. Amma lokacinka da ya fita daga wannan agreement ɗin, ka ƙyale su da dokansu, ka je ka nemi abinci. Ya fi maka ɓarnan da ake yi na corruption na office. Domin kamar yadda muka faɗi a nan, kuma haƙiƙa ce, ordinary civil servant a irin Abuja ba zai yiwu ya rayu da albashi ba, ba zai yiwu ba, ba hanyar. Duk da za su ce to ya aje aikin ya tafi ya nemi wani abu. Mafi kyau dai ya haɗa da wani abu bayan aikin wanda shari'a ba ta hana shi ba. Abin da ya dace kenan, ba zai yiwu ba. Na'am, akramakallah.
Yaya matsalar kuma masu zuwa aiki kamar resumption time ƙarfe 9? Resumption time ƙarfe 9 na safe, lokacin tashi ƙarfe 4 ga misali. Sai zamanto ma'aikacin nan shi bai je wajen aiki ba, ko kuma ɗabi'ar su ce a wurin ba a cika zuwa a kan wannan ƙa'idar lokacin ba. Amma sai ya zamanto cewa lokacin tashi kuma ba sa tashi a wannan lokacin, sukan yi overtime, kamar su ƙara awa 1 ko 2. Wannan ɗan compensation ɗin, is it okay, ko kuma shi ma bai halatta ba?
Eh, shine muka ce al-ma'rufu urfan kal mashruti shartan. Ya zama kaman urfi nasu cewa okay, lokacin aikin mu a ƙarfe 9 ne zuwa ƙarfe 2 ko 4. To amma mu saboda wasu dalilai ba ma zuwa sai azahar, amma ba muna kaiwa har 12n dare ma kullum ko har 10n dare. Ba komai.
Alhamdulillah.
Ba komai, dan dai abin da ake so din za a sami aikin. Sai dai idan ya zama kila ba ma'aruf ba ne, wato wani abu ne wanda al'umma na bukatan ka daga 9 nan zuwa 2, amma za ka ki zuwa kai aikin. Na san ma'aikata wanda ba su zuwa aiki sai cikin dare, da daddare suke zuwa su kwana suna aiki.
To kaga saboda ayyukan su kila duk akan takardu ne, ba da mutane ba. Saboda haka aikin na buƙatan su sami concentration da sauransu, da rana ana hana su da makamantan wannan. So duk dai zai shiga cikin wancan ka'idan insha Allah. Alaikum salam.
Ina son na yi tsokaci ne akan ma'aunin da kuka ce za a ɗaura albashi. Gaskiya ko wurin private sector abu ne wanda zai yi wuya.
Na'am.
Ba wai dan su employers ɗin ba sa so ba, saboda matakin da economy ɗinmu yake ciki yanzu abu ne wanda zai yi wuya. Misali, kai as an employer, kamfaninka yana generating mu ce miliyan 2 a wata. Sai ya zamana ƙila in an samu ci gaba a shekara ɗaya ko biyu kuna generating 2.3, an samu ƙarin misali 300,000 misali. To amma idan ka duba tsakanin rent da yanzu yanda diesel ya ƙaru, abubuwan maintaining wannan business ɗin ya yi yawa. Idan aka ce za a ɗaura albashin ma'aikatanka akan wannan ma'aunin, wanda a gaskiya saboda cost of living in an yi hakan shine ya fi dacewa. To amma idan an yi hakan, it will eat up the profit har ya koma uwar kuɗin.
Na gane ka sosai.
So Yauwa.
Wallahi na gane. Kuma ni dama ba masanin tattalin arziki ba ne, amma ni abin da nake cewa, idan kai mai sai da kaya ne ko mai service ne, kai ma sai ka gina service ɗinka akan wannan. Duk yanda darajar zinari yake a ranar da aka zo mu'amala akan shi, zaka gina mu'amala da wanda zaka yi mu'amala da shi. To ai gaskiya wannan shine yake haifar da illoli da dama. Shine yake haifar da illoli da dama. Amma idan aka san mutum mai gaskiya ne da tsayawa akan maganansa, kila ba za a ƙi zuwa wajensa ba. Amma dai ni gaskiya ba wani sanin tattalin arziki ne da yanda za a magance waɗannan matsalolin ba. Amma dai ina ganin inda za mu iya kamanta haka, kuma ni na san akwai wasu waɗanda suke kamanta haka ɗin. Inda za mu kamanta haka, to lallai akwai wahala ƙwarai game ga private sector, suna wahala sosai saboda matsalolin wannan tashin hawan farashin abubuwa. Na san wasu wanda suke da wani abu wanda ya ƙunshi service na ba mutane abinci. To suna service ɗin nan tun lokacin da abinci, misali, suna karɓan naira 50 su ba, ko naira 100 su ba mutum abinci kila da ƙwai guda ɗaya misali. To tun ƙwan na naira 20 suna karɓan naira 100 ba su canza ba. Har ƙwan ya dawo naira 60 suna karɓan naira 100 ba su canza ba. Saboda haka wahalan da suke sha ba kaɗan ba ne saboda tashin. Wannan gaskiya ne. To amma gaskiyan magana, ya kamata a duba. Kuma an duba a dage. In ba haka ba mutane ma'aikata za a yi ta yajin aiki. Akramakallah. Ai da abin da ya dace ka dawo kujerar nan ka zauna ne, akramakallah. Gaskiya, gaskiya, domin me ake cewa, rigima muka yi muka shiga nan wajen. To kuma ga masanan abin za su yi magana.
Abin da nake kallo shine in ka duba akasari a duniya, za ka ga misali mutumin da yake zuwa Saudi Arabia shekara 10.
Wallahi, wallahi.
Idan ya je, abun da ya saya shekara 10 ya koma, zai ga wannan abun the same price ne.
Tun 1991, dala ɗaya a Saudi Arabia, na ce dalan yanzu.
Haka ne.
Riyal 3.3 da ɗigo 7.
Haka.
Tun 1991, ban san zai yi kafin 91 ma, 91 ni na sani.
Haka.
Tun 1991 riyal 3.7 ne har yau. Har yau bai hau da ɗigo 8 ba.
Maulana, mafi akasarin ƙasashen duniya, in ka je North America, ka je Europe, ka je kamar Asia da America, duk za ka ga cewa kuɗin farashin nan is constant.
Masha Allah.
Kuma for a very long time, shekaru da shekaru za ka yi ta zuwa, duk abin da ka yi ka je ka saya, maybe 20, 19, maybe ka ce 73, In ka koma a 2020 za ka tarar da shi the same price.
La ilaha illallah Muhammad.
So ni ina ganin matsalan mu gaskiya, kamar yadda kake ta magana akan corruption, shine da yake ta kawo mana wannan abu. Mutane suna zaluntar wasu. Kamar in ka duba yanzu generally, me ya kawo ƙarin kuɗin wannan diesel da sauransu, da kuma kuɗin man da ake ta magana akan cewa ai wannan abun nan da ake Subsidy.
Subsidy.
So kaga duk irin waɗannan abubuwan su suke ta jawo waɗannan matsalolin kullum, kuma mutum yana neman ta yaya zai iya samu shi kullum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Allah ya saka da alkhairi. Ai abin da za mu yi kawai, za mu wata rana ne za mu sami masanan wannan abin. Su hau, mu mu koma ƙasa mu zauna, su riƙa mana karatu, inda ake buƙatar mu taliki mu ɗan yi taliki. Dan gaskiya rayuwar al'umma ne, kuma kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, fiqihun nan zaka ji an ce ibadat, mu'amalat, mu'amalat, abubuwan da suka shafi mu'amalat ɗin nan, musamman abubuwan da suka shafi kasuwanci, wanda yake babu abubuwa ne masu yawa cikin su muke tun fiye da shekara a Muwatta muna ta karanta su. To duka fa abubuwa ne da suka shafi wannan irin bayanan da ake yi. To amma mu sai mu bar su. Ka duba irin su Imam Malik, dukka da binciken da suka yi, sai ga wai su shin malaman addini ne ko masana tattalin arziki ne? To amma mu a zamaninmu mun bar abin, mun yi nisa da shi. Almajiran ilimin addini sun yi nisa ƙwarai da sanin rayuwa a zamaninsu. Da sanin rayuwa a zamaninsu. Kuma mutum ba zai taɓa zama malami ba sai ya san rayuwa a zamaninsa. Duk yadda ka haɗa ilmoma, ka haddace Alƙur'ani, ka haddace hadisai duka, ka tattara, ka haddace littafai, karanta littafi 100,000, in baka san zamanin ka ba ne kace ma fiqhul waqi', to ba za ka zama malami ba. Alal aqal ba za ka iya fatawa ba. Ba za ka iya fatawa ba. Saboda haka muna buƙatan, shi yasa masu cewa ana buƙatan a redefining malami bayan kowane ƙarni, gaskiya ne. Wato menene requirements na zama malami? Domin so da yawa yanzu requirements ɗin da mafi yawan mu muka sani kila na shekara 600 ko 700 da suka wuce ne. Amma a wannan zamanin me mutum yake buƙata don ya zama malami? Shin kawai karanta, don ka karanta Risala da Askari za ka iya fatawa abin da ya shafi ajinna, watan abin da ya shafi jariri a cikin ciki da tanakulat ɗinsa da sauransu, ko abin da ya shafi mu'amala na al'umma da sauransu? To kaga abu ne wanda yana buƙatan ƙari akan waɗannan littafan. Za a karanta su kuma ka ƙara da wasu abubuwa. Su waɗannan kaman foundation ɗin ne da za a gina a kai. Wannan muhimmin abu ne, muhimmin abu ne ƙwarai. Ina faɗi domin almajiran ilimi su yi ƙoƙari su ɗan sami gwargwadon abin da ake buƙata na fahimtan abubuwa da yawa, tattalin arziki, mabambantan fannoni.
domin fahimtar iya ba da fatawa na makarantar. Akwai? Oh, eh, haka ne, haka ne.
Za ga ana sayan abun hadaya maybe a ce 350, maximum 450.
Riyal 300,
Amma bana 800 ne da goma.
La ilaha
That's to show cewa inflation ɗin ya Haka su ma US, ko ina ne.
Ya ɗan shafe su suma.
Sai dai kawai mu namu da yake
UK kam na ji akwai lokacin da aka ce min abinci ma wasu ba su iya cin abinci uku a rana.
Eh, yanzu kaman developed countries, in ba da misali kaman US, mutanen da suke bin da yake su suna da program na ba da abinci kyauta da kuma kuɗin da ake bawa wanda baya aiki sun ƙaru. Za ga an yi reporting ɗin ƙarin employment da aka yi, kamar ce 200,000, 300,000 a wata, amma still mutanen da suke zuwa su bi layin karɓan abinci dan a basu su ma sun ƙaru. So it's a general problem, amma mu abin da ya sa namu ya ɓaci Corruption.
Corruption.
Kuma mu duk abin da Allah zai bayar na gina ƙasa, na arzikin ƙasa, wallahi Allah ya bamu. Kawai dai mu ne we are lazy, gwamnonin mu are lazy, mu ma individuals ɗin 'yan ƙasa we are lazy.
Wallahi haka.
Mun kasa tapping resources ɗin.
Lazy kuma da dukkan ma'anoni, lazy ƙwaƙwalwa ya fi illa ma, laziness na ƙwaƙwalwa Kafin na gaɓoɓin jiki.
To shine matsalar.
Allah ya gyara mana. Na'am, akramakallah.
Amma ya ce a muku akwai abin da za ku iya cewa dangane da karatun da aka yi yanzu? Ya ce tsananin halin da ake ciki yanzu ya jawo mutanen ƙauyen suna iya sayar da amfanin gonar tun kafin ya yi.
Tun kafin ya yi?
Tun kafin ya yi a yanzu kuma.
Qabla an yabduwa salahuhu?
Kuma mutanen da suke ba mutanenmu ba su suke zuwa suke yin cinikin gonar tun kafin abin ya yi, kamar dai yadda yake faɗa ɗin kenan gaskiya. Akwai abin da za a iya cewa mutanen ƙauye ko a ji hankalinsu?
Ai bai halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i thamari qabla an yabduwa salahu. Hadisin Abdullah ibn Umar, muttafaqun alaihi. Na'am.
Ya bari, ya bari, shi kenan. Shi kenan, bari bari.
Wannan ai kaddarawa ne, wannan magana ne na kaddara asara da sauransu. A'a, wannan alkali ne zai hukunci, ai ba manomi ne zai faɗa abin da alkali ne zai value.
Akramakallah, ni maganan da nake, abin da ka so mu faɗin shi ne a cikin karatu. Wani ne jiya ko jiya da shekaran jiya na ji shi a social media yana maganan wannan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam akan shari'a baya kuskure. Amma akan
Allah karka kawo wannan magana, na gane sosai.
Na'am.
Kuma gobe gobe ni da kai ke tambaya, gobe insha Allah zan amsa insha Allah, saboda ba lokaci gobe. Na gane inda maganar ta nufa. Akwai abin da ba mu iya ji, ba mu iya ji, kalmomin da ba mu iya ji a har haɗa su, ba mu so a kusantar da su da juna. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, 'yan kasuwar mu aksarin su yanzu rumfuna ne kawai ake sabulu.
Na'am.
Maƙocina shine yake da guda 20. Idan kwastoma ya zo, zan tsaye da shi a nan, zan je in ɗauko wancan, amma ba wani ciniki, kawai zan kawo kuɗinsa kaza ne, sai in sayar mar da farashi na, kuma ko da can ba haka zan saye shi ba, ba haka zan kai masa ba shi kuma.
A idan zaka je ka ɗauko ne ka zo ku yi ciniki ka siyar, ka je ka ce mishi na mun yi ciniki na sayar kaza, nawa zaka bani? Koko to ka je ka siyar zan baka kaza, ya halatta. Amma idan zaka je ka ɗauko ne ka siyar, ka je kai kuma kai ciniki da shi daga baya ka biya shi, ka riƙe bambanci, bai halatta ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ba sanarwa akan Allah. To.